Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana kyakkyawar mu'amala da miji ya kamata ya yi da matarsa. Allah shine shaida, mata yau suna kuka, suna zubar da hawaye dangane da mummunar mu'amala da suke tararwa daga mazajensu. Akwai yau mazajen da suke azabtar da matansu ta hanyar ƙin kula su. Miji yakan iya ɗaukan wata da watanni baya kula matarsa. Daga cikin azabar da maza yau suke wa matansu, akwai waɗanda suke ƙaurace wa matansu. Wallahi na samu kes ɗin da wata mace ta ce mijinta ya ƙaurace mata shekara 7. Shekara 7 ba su haɗuwa a shimfiɗa. Me ta maka ya kai bawan Allah? Ba ciwo ba, ba cuta ba, ba shi da lokacinta, ba shi da damanta. Ta ce tun yarinya ta tana ƙarama da ya rabu da ni har yau bai sake dawowa kaina ba. Wallahi wannan zalunci ne. Matarka tana da hakki a kanka kamar yadda kai kake da hakki a kanta. Qur'ani ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Mata suna da hakki a kanku kamar yadda kuma kuna da hakki a kansu. Allah ya ce maza su ne maɗaukaka akan mata. Daga cikin mazaje akwai masu barin matansu da yunwa, ba su ciyar da su, ba su ɗaukan nauyin rayuwarsu. Wallahi wani kuɗin kitso baya iya ba wa matarsa. Daga cikin mazaje akwai wanda suke azabtar da matansu, daidai da ɗan abun kwalliya da gyara jiki ba sa yi wa matansu. Mutum yana sha'awar ya ga matarsa cikin ni'ima, yana sha'awar ya ga matarsa cikin yalwa, yana sha'awar ya ga matarsa cikin ainihin wato jin daɗi da kwanciyar hankali. Amma abun mamaki, wallahi tallahi bai sai mata omo, bai sai mata sabulu, bai sai mata turare, bai sai mata komai, amma ya iya faɗa idan ya ga an yi ƙazanta a gidansa. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. Haka kuma har yanzu akwai waɗanda suke wato ba sa kyautawa a cikin sha'aninsu dangane da mu'amalolinsu da matansu. Wallahi ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya auri mace ya zalunce ta, ko ya cuce ta, ko ya shiga hakkinta, ko ya mata azaba, ko ya tauye mata wani buƙata ta ta rayuwa ta dole a kansa, wallahi sai Allah ya tsaye da kai ranar tashin alkiyama ya yi maka tambayoyi. Ku sani cewa ku tuna da wannan rana, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ce ku ji tsoron ranar da za a mayar da ku zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Allah ce za a sakan kawo kowa, zai ga abin da ya aikata, an cika masa lissafi ba tare da an zalunce shi ba. Mu ji tsoron Allah, mu kula da matanmu. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata wa matanmu, mu daina yi wa matanmu azaba, mu daina cutar da matanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.